Hadari sa gaban ka inda kake so, ba mai tare ma hanya. Yana zuwa yayi kusa. Kudu mai fasahatu nuru zamani. Shaci kuɗi mijin mai ɗaki duna mai kama da mutane mai tada ta aljanu. Sarkin kiɗan da ba a muzanta shi ko garin da ba a da Hausa. Dillalin duniya kana sasana. Ya hibzillahi, ya zaki mai ismul azamu, ya dodo mai rauhanai, ya tsakar dare hana tahiya uban umbazu zaki mai sa mata himu gama.
Saboda haka lokacin da Shata ya zama abin da ya zama, to kuma sai aka riƙa jin abubuwa na musamman game da shi. Ya yi sa'a lokacin da ya fara tasowa, abubuwa da yawa sun faru a Najeriya. Ina ganin babban abin da ya yi ɗaukar hankalin shi a wannan lokacin shine 'yancin kan Najeriya. Babu abin da Shata bai yi magana a kan shi ba daidai gwargwado. Ko da ke a wannan lokacin ban san dalili ba, sai na kamar hankalin shi bai juya ƙwarai akan maganar independence ba. Domin ban san wata waƙa wadda Shata ya yi kai tsaye akan samun 'yancin Najeriya ba. To amma idan ka ɗauka sauran abokanan sana'arsa wanda kuma Shata na girmama su matuƙar gaske, sun yi wani irin gagarumin aiki wanda na tabbata shi kan shi Mamman Shata yana girmama wannan aiki, musamman Sarkin Taushin Katsina, Mamman Ɗan Sodangi. Kowa ka bacci ya farka, ku tashe shi, Najeriya mu ka iko da kayanmu. Lokaci yayi, duniya ta yi kyau, arziki yayi. Tun da mun kai ga 'yanci cikinsa. To haka aka yi, abubuwa da yawa sun faru. Shata ya yi magana a kansu, mutane da yawa sun yi magana a kansu, musamman zuwan baki irin su Aisha Fallatiya. Allah ji kan Shehu Tsatso. Ya gaya mani ya ce suna Ghana aka aika aka taho da Shata, kamar dai da ya gaya mani. Ya ce lokacin suka zo kuma Lagos aka tsaye da su domin tarwa suka taho. Da aka zo wannan zuwa ya ga Aisha Fallatiya, ya ce to ai dama a gaya mata shi ba zai yi wasa ba sai ta gama. To kuma dama wannan kowa ya san tsarin Shata ne. To shine, amma duk da haka sai da ya kaikaita ya gwada shi Shata ne. Dan sai da ya gaya masa Sardauna, anya wa'annan abubuwa, wa'annan gagaruman mutanen da ka haɗa guda biyu, Shata da Aisha Fallatiya, ba su yi ma nauyi ba. Shata kenan. Ya ce domin ka sani taura biyu, ya ce ba ta tauno ko bakin kura ne. Shi yana ganin haɗa wa'annan gagaruman mawaƙa kamar sun so su yi ma Sardauna nauyi. To amma ka san shi mawaƙi yana iya cewa duk abin da ke son ya ce. Amma Shata ya saki jiki ya yi magana akan cewa lallai Sardauna ya ɗauko gagarumin aiki. To kuma idan ka Sardauna sai kalli, ni ina ganin ai girman shi ya wuce ya ɗauki hidima irin ta Aisha Fallatiya da Shata. To amma Shata ne shi, duk inda za ka gan shi a duniya, duk inda za ka yi magana sai ya gwada maka shi Shata ne. Kuma har Allah ya anshi ran Shata, idan kana son ku shirya da shi to ka yarda shi Shata ne. Da ya gane cewa ba ka yarda shi Shata ba ne, to da wahala ku samu fahimta da Shata. To haka dai aka yi ta yi, magana independent ta wuce, tana wucewa kuma sai ga yaƙin basasa. To a nan ciki ne Shata ya shiga gadan-gadan. Janar Hassan Usman Katsina, Allah ya ji kansa rahama, uniform aka ba Shata da shi da sauran mawaƙan ƙasa Hausa. Ƙila waɗansu ba gani ba, amma ni na ga hoton da aka ɗauki Shata da uniform ɗin soja ana yaƙin basasa. Na ga na ɗaya daga cikin yaran shi Mammalo, shi wannan yana ma hannuna har yanzu, domin su ƙarfafa ma sojojin Najeriya aiki a tumurmushe tawayen da ya taso. To kuma Shata ya ce waƙoƙin da ya yi na wannan lokacin su ne ya fi so a rayuwar shi fiye da duk waƙoƙin da ya yi. Soja ko da kun ci jiha gabas, Ojukwu ka ku kashe mani shi, ku kamo man shaida hannunku da sai na tsone mai ido. Ba sai ya karya mai wuya ba. Shata kenan. Inda wani kaga yana iya ɗauka abin tunda a lokacin nan Babu mutumin da ake ji ma haushi a Najeriya irin Ojukwu. Saboda shi ne architect, shi ne wanda ya kawo duk yaƙin masu da aka yi a Najeriya, shi ne sula. To amma da kan Shata ce idan aka kamo shi, shi kada a kashe shi, bai son a kashe shi, a kawo shi Kaduna domin ya tsone mai ido. Waɗansu mawaƙan mata suka yi a'a, idan aka kama shi a kai Kaduna a yanka ba ni kan zan ɗinka ganga. Duk a lokacin ana jin wannan abubuwan. Amma shi Shata bai irin wannan hushin ba. Amma ya yi waƙoƙi wanda duk zai yi ya ba sojojin Najeriya ƙarfin gwiwa da za su karya tawaye. Soja iyalin gwamna, kowa na jin wannan waƙa kuma kowa ya santa. Haka abubuwa suka ta yi har Allah ya kai mu lokacin da aka gama yaƙin basasa, wanda a lokacin nan Shata yana ido kifin shi yana ido bado, yana irin waƙoƙin da gwamnati ke son ta yi, sannan kuma yana waƙoƙi na mutane masoyansa. Tunda ko a lokacin an fara jin fitattun waƙoƙi wa'anda har yanzu idan ka sanya su a ƙasar Hausa sai ka ji babu wani mawaƙin da ke kusa da yin waƙoƙi masu inganci irin wannan. Malam Baba na hannun dama tana ɗaya daga cikin waƙoƙin da suka mai da Shata abin da ya zama. Kare ka da kare na ƙera dilla, baki gare ka baki gare ni, ba wanda ba ya ce zon wani. Malam Baba na hannun dama waƙa ce wadda ta yi tasiri a ƙasa Hausa ƙwarai. To haka dai abubuwa suka dinga tafiya. Bayan an gama yaƙin basasa kuma sai gwamnati ta fara ayyuka na yadda za a kimtsa ƙasa. Shi ya sanya a Najeriya ban tsammanin akwai wani shugaban da ake ganin girman shi wanda ya wuce na Janar Yakubu Gowon ba. Saboda ba ni tsammanin akwai wata ƙasa wadda ke gaban Najeriya wadda ta yi nasara akan shirya al'amuran ƙasa da gama bayan yaƙi kamar Najeriya. Ya fi dole tsare-tsare guda uku na tsugunarwa, shi ne ke ce settlement, sannan sai reconstruction. R ne guda uku wanda dukkan su sai da Shata yi masu waƙa. Kuma ya yi wannan magana, ya gaya maka ga alamu, ba sai ma ya gaya maka ba, gwamnati ta sanya shi. To gwamnati alhamdulillahi mun gode wa Allah sarki, mun gode manya na gwamnati tun da kun shiga gyaran Najeriya. Kuma mun shiga gyaran Najeriya. Waka ce mai kyau. Masu yaƙe-yaƙe sun daina bana ba wani shauran tawaye sai da ya yi ta gyaran Najeriya. Haka su Shata suka yi ta yi har Allah ya kawo lokacin da kusan maganar yaƙin basasa ta wuce. To amma kuma tana wucewa sai wani abin muhimmi ya sake biyowa wanda ya ja hankalin Shata da sauran mawaƙan Hausa. Zaɓuɓɓuka da aka dinga yi ko kuma da aka yi ta yi a Najeriya. An yi zaɓuɓɓuka da yawa, Shata kuma ya yi iyayen gidaje da yawa. Na tabbatar idan akwai wanda ya sha waƙa a bakin Shata a ƙasar Hausa, ba ni tsammanin akwai wanda ya wuce Sardauna. Babu abin da Shata bai ce mashi ba, kuma babu abin da Shata bai yi wajen hiddo martaba shi ba. Sardauna Bahago Dan Hassan gulbe kaka ce mai gardama. Yace duk mutumin da yake duniya ga ko mai Hausa ce ko mara Hausa, ya ce to ya san Gamji kanan Abubakar. To irin waɗannan waƙoƙin su ma sun jaza shugabannin Najeriya sun samu wani irin kwarjini wanda duk shugaba a duniya irin shi ke son ya samu. Sardauna Ahmadu Gwamnan Giwa waƙa ce mai kyau. Faskara kora jikan Nana sango mai isha hanjin giwa. Very very nice song. Dan Shata na yin ta, wato sai ka ji waƙar jikinka ya yi la'asar, wato sai ka ji kana girmama Shatan, sai ka ji kana son Sardauna. Sannan sai ɗauko ta da fali. Faɗawa mai son zuri'ar Shehu Ɗan Fodiyo, da mai son je kanka Shehu Ɗan Fodiyo, ya san fa ko lafira ba a kai mai bugu. Shata kenan. Babu abin da Sardauna bai ma Shata ba, babu abin da Shata bai ce ma Sardauna ba. To kuma ana cikin irin wannan al'amari, kowa ya san ba a jima ba kuma sai aka yi juyin mulki a Najeriya, wanda shine kawo wancan yaƙin basasar. Shata kuma suka shiga duk abin da ya kamata a ce masu fasaha na iya yi, suka shiga aka yi, aka ga bayan wannan. Ana cikin wannan kuma zaɓe ya sake zuwa a Republic ta biyu. Shata ya nemi masoya ne ya waƙoƙi, sannan kuma ya nemi 'yan siyasa. Shi ga alamu ina ganin ba ɗan NPN ba ne, amma ya yi ma NPN waƙoƙi da yawa. Na je na samu Maitama Yusuf a gidansa, na ce ya gaya mani abin da ya sanya Shata ya ma NPN waƙa. Ya ce ni ne. Na ce kamar ya? Ya ce taro ake a Gumel ko a Kano, ya ce a kira Shata. Shata ya zo ce mu ce wurin taro. Aka je wurin taro, ce hauka ya waƙa. Iyakata kenan. Shata kuma a lokacin Bello ya cika mai huska da yawa, baya iya cewa a'a. Sai waƙa ta fito, National Party NPN, very nice song. Da na yi maganar NPN sai ga kurɗi, ga riga kuma ga mota an bani. Shata kenan. Amma ba kafin wani lokacin sai ka da jami'iyoyin da suka ɗaukan mai ido su ne irin na su GNPP, wanda ina ganin ita ya ma faɗi ita yake so kai tsaye. Randa na je Musawa Kankiya, zani da yawo sai in zarice in gawa. Jama'iyyar GPP babu wanda bai san wannan waƙar, domin ita jam'iyyar GPP ba ta da wata waƙar da ta wuce wannan. To abubuwa suka tafi kamar yadda aka ce, Shata mutum ne mai iyayen gida da yawa, wanda in ma ba kamar Shata ba, wa a lokacin wane ne wani maroƙi ne zai bar NPN? Ga wa filin ya wata magana irin wannan, ya ce ya yi irin wannan gigin tun da aka yi juyin mulki Nijar, ya sojoji waƙa, ya ce wallahi Allah ya shirin shi ba wanda ya taɓa shi keke duk Nijar. Amma Shata ana juyin mulki na Second Republic na lokacin Shagari, sai ga waƙa ko ta yi ko ta fara hula tun da soja sun amsha mulkinsu. Ni wannan waƙar na ɗauke ta a matsayin babban ma'aunin da ke gwada irin ƙarfin arzikin Mamman Shata, domin da GNPP da kuma PRP wadda kamar ya gwada yana so, da kuma komawa da NPN, babu inda ya shafe shi. Allah ya ji kallon kai, na same shi nake ce mai na ji waɗansu labarai kaza da kaza da kaza da kaza, ya ce an yi haka. Na ce an ce ranka dai kai ka matsa cewa sai an naɗa Mammalo sarkin waƙa NPN. Ya ce to mun yi da Shata, ya zo ya shigo cikin mu yaƙiya. Saboda haka sai muga tunda bamu da wani wanda ya wuce Mammalo, sai muga to me zai hana shi? Ya ce to amma kuma da za a hana shi cikin ikon Allah, ranar kuma Allah ya shirya shi. Dama kuma ya aika Shata ya zo, domin dama na ji ko a ɗan dima ne ya rasu. Saboda haka daga nan Shata, Lawal Kaita ya aika a kira Alhaji Mamman Shata. Yana zuwa cikin ikon Allah kuma har na Allah ya shirya shi.
Ina nan ina yi, har yanzu dai ni ne.